Masu kallonmu da sauranmu, muna kare muku lale marhabin a cikin wannan shi na mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta, inda muke tare da bakon namu kamar kullum, Malam Umar Abdullahi Sade, inda muke tattaunawa da shi a cikin tarihin annabin Allah, Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atamu taslim. Bayan Annabi Ibrahim ya sha gwagwarmaya da abokan gaban shi kuma abokan gaban Allah, har suka ɗauki matakin a tara ainihin itace a ƙona Annabi Ibrahim. An jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta, kuma Allah maɗaukin sarki ya tseratar da shi, kuma Allah maɗaukin sarki ya sa wannan wuta ta zama mai sanyi kuma mai aminci ga Annabi Ibrahim.
Na'am.
Malam Umar, mun dawo gare ka.
Na'am.
Kissa Annabi Ibrahim ba ta tsaya a nan ba, mun ji ta a wurare daban-daban. Shin akwai wani guri da Allah maɗaukin sarki ya ba mu gwagwarmayar Annabi Ibrahim da mutanen shi, ko gwagwarmayar Annabi Ibrahim da mutanen shi ta zo ƙarshe?
To, kamar yadda muka ambata a farkon kissar, Annabi Allah maɗaukin sarki ya ambaci kissar a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani.
Na'am.
Kuma akwai saura.
To.
Daga cikin sauran da ya rage shine idan muka ɗauki misali, nan ma ba duka za mu ɗauka ba, za mu duba kamar cikin Suratu Shu'ara.
Na'am. Na'am.
Faɗin Allah maɗaukin sarki, watlu alaihim naba'a Ibrahim idh qala li abihi wa qaumihi ma ta'buduna.
Na'am.
Ka karanta musu labarin Ibrahim alaihi salatu wassalam wanda ya gaya wa babansa da mutanensa menene kuke bautawa.
Na'am.
Har zuwa faɗin Allah Maɗaukakin sarki, fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin alladhi khalaqani fa huwa yahdin walladhi huwa yut'imuni wa yasqin wa idha maridtu fa huwa yashfin.
Na'am.
Wannan shine ƙarin kissar akan abin da babu ita a cikin Suratul Anbiya saboda gudun maimaici.
Na'am. Na'am.
Ƙarin abin da babu shi shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu a nan abin da ya faɗa musu shine bayan sun faɗi dalilin su, waccar hujjar da kuskure ce mutum ya faɗe ta a matsayin dalilin dogaro ko tabbatuwa akan laifi, sai ya ce ni kan wanda nake bautawa shine wanda ya halicce ni kuma shi yake shiryar da ni.
Na'am. Allahu akbar. Alladhi khalaqani fa huwa yahdin.
Allazi khalaqani fa huwa yahdin wallazi huwa yut'imuni wa yasqini wa yasqini, wanda shine yake ciyar da ni kuma yake shayar da ni.
Allahu akbar. Saɓanin abin da su suke bauta ma.
Suke bautawa. Dama ya ce musu hal qala hal yanfa'unakum abuna aw yanfa'unakum aw yadurrun.
Aw yadurrun.
Ka gani shi abin da yake so shine ya ce musu fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin alladhi khalaqani fa huwa yahdin walladhi huwa yut'imuni wa yasqin wa idha maridtu fa huwa yashfin.
Allahu akbar.
Idan na yi rashin lafiya shi yake warkar da ni.
Na'am. Allahu akbar.
Ko sai kaga a nan kenan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam bai danganta rashin lafiyan zuwa ga Ubangiji ta'ala ba.
Allahu akbar.
Farko dai tukunna shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ce alladhi huwa yut'imuni wa yasqini wa idha maridtu fa huwa yashfin. Wannan su ne sifofin abun bauta:
Amfanarwa ko iya cutarwa.
amfanarwa ko cutarwa. Ubangiji ta'ala shine mai warkarwa idan an yi rashin lafiya, shine mai ciyarwa idan mutum ya shiga yunwa, shine mai shayarwa idan mutum ya shiga kishin ruwa.
Na'am.
Don haka dukkan wani wanda bai isa maka wannan abun ba a bayan ƙasa yanzu, to bai isa ka ji tsoronsa, bai isa ka ji tsoronsa ba, ballantana ma ka bauta masa.
Allahu akbar. Allah. Allahu akbar.
Ma'ana kenan wanda ake jin tsoron su irin jin tsoron da ake wa Ubangiji a yanzu, to wannan tsoron da ake din ya saba wa irin tsoron da annabawan Allah suka yi mu'amala da sauran mutanen su.
Na'am. Allahu akbar.
Sai ya zama Annabi Ibrahim ya ci gaba da yin addu'a har inda yake cewa allazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din rabbi hab li hukma wa alhiqni bis salihin waj'al li lisana sidqin fil akhirin waj'alni min warathati jannatin na'im waghfir li abi innahu kana min ad-dallin.
Allah. Allahu akbar.
Wannan kuma an maimaita shi a wurare daban-daban.
Na'am.
Wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wannan shine ƙarshen abin da Annabi Ibrahim alaihi salatu, kissar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu ana.
Na'am.
Wala tukhzini yawma yub'athuna shine kar ka tabar da ni a ranar da ake tasan mutane a ranar tashin alkiyama.
Allahu akbar.
Ma'ana faɗin Allah madaukakin sarki a cikin Suratu Ali Imran, rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu wa ma lidh-dhalimin min ansar rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulina wa la tukhzina rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah. Allahu akbar. Ala rusulika innaka la tukhliful mi'ad. Allahu akbar.
Kaga wannan shine ma'anar khizi, ma'ana kar ka tabar da mu a ranar tashin alkiyama.
Na'am. Allahu akbar.
Dukkanin wani wanda aka shigar da shi wuta to an tabar da shi, kamar fassara ne na waccar ayar.
Allahu akbar.
Wala tukhzini ma'ana kar ka shigar da ni cikin wuta, shi ma baban nawa ka tsayar da shi.
Yawm al-ba'th. Allahu akbar. Allahu akbar.
To amma kuma kamar yadda wata ayar cikin suratul Tauba, falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu, da ƙarshe kenan.
Allahu akbar.
Duk da haka dai akwai ɗan tausayi irin na uba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji tausayin Abu Talib, baban Sayyidina Ali radiyallahu anhu, wanda hadisi ya zo a kansa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am.
Na'am.
To algawata malam, a cikin waɗannan addu'o'i na Annabi Ibrahim akwai abin da yake dukan zuciya, kuma akwai abin da yake ainihin ɗaura zuciya akan tafarki mai kyau.
Na'am.
Annabi Ibrahim ya nuna ma mutanen shi cewa abin da suke bautawa ba sa iya amfanarwa, ba sa iya cutarwa.
Na'am.
Amma shi nashi Ubangijin shi yake amfanar da shi, shi yake in bai da, in yana jin yunwa shi yake ciyar da shi, in ya rashin lafiya shi yake warkar da shi.
Na'am. Ƙwarai.
Sai muka koyi wani ladabi a kissa Annabi Ibrahim. Sai ce wa idza maritu, idan ni ne rashin lafiya, fa huwa yashfin, Allah ne ke warkar da ni.
Na'am. Ƙwarai.
Kaga da yake rashin lafiya cutarwa ne, sharri ne, ba alkhairi ba ne, ba daɗi ba ne.
Na'am.
Sai Annabi Ibrahim bai danganta cuta ga Allah ba. Kaga yana dama ya ce idan Allah ya ɗaura min rashin lafiya zai warkar da ni.
Na'am. Amma ladabi ne da Ubangiji.
Amma saboda ladabi sai ya ce idan na yi rashin lafiya Allah ke warkar da ni.
Ƙwarai.
Wani yana koya mana ashe idan wata musiba ta same ka, to yana ga cikin ladabi kar ka ce Allah ya kaddara mota ta ta yi hatsari, ko kuma Allah ya kaddara na yi gobara.
Na'am.
Sai dai mutum ya ce wato an kaddara,
Ko kuma kawai ya ce an mini gobara, ko ya ce gidana ya ƙone misali.
yawwa, ko dai wani abu ba sai ya danganta abin ga.
Ko ya ce gidansa ya ƙone misali, ko motarsa ta accident.
To wannan yana da wasu nasoshi da suke ƙarfafa hakan.
Kwarai da gaske akwai hadisi da Sayyidina Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ya ruwaito cikin sifar talbiyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga ciki akwai labbaika wa sa'adaik wal khairu kulluhu fi yadayka wa sharru laysa ilaik.
Allahu akbar.
Labbaika wa sa'adaik kamar yana amsa kirar Ubangiji ta'ala madaukakin sarki wanda ya umarce shi da aikin haji ko umara. Wal khairu kulluhu fi yadayk, dukkanin wani alkhairi yana ga hannunka ne ya kai Ubangiji ta'ala.
Allahu akbar.
Wa sharru laysa ilaik, sannan kuma dukkanin wani sharri ba a danganta shi zuwa gare ka.
Allahu akbar.
Kaga fassarar abin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu yayi kenan.
Wa idza maritu fa huwa yashfi.
Yawwa, dan haka wannan shine aqidar ahli sunna wal jama'a, wanda a nan akwai wata nukta da ahli sunna suka yi saɓani da su da ƙadariya da jabariya ta ɓangaren abin da ya shafi danganta aiki ko dogaro da aukuwan wani aiki dan ci gaba da aikata wani mummunan laifi, kamar yadda ahli sunna suka zama a tsaka-tsakiya.
Na'am. Na'am.
Sun yadda cewa wani laifi zai iya samun mutum, amma ba zai dogaro akan wannan laifin ya ci gaba
Saba ma Allah ba.
da saba wa Allah maɗaukakin sarki ba. Misali ya ce to tunda na rashin lafiya to zan ci gaba kawai, tunda dai har zai yi rashin lafiya to bari ya bari kawai ya ci gaba da yin wani mummunan laifi da yake yi. To wannan bai daga cikin aqidan ahli sunna wal jama'a, kuma wannan yana daga cikin misali.
Allahu akbar. Na'am.
Sai na iya tino kamar maganar Hausawa da suke cewa ruwa yayi gyara.
Yawwa.
Kaga wannan yana da kyau.
Kaga yawwa, yanzu kaga Bahaushe idan aka yi ruwan sama gidan shi ya rushe, bai cewa Allah ya sauko mana ruwa ya rusa mana gida, ko kuma ya mana barna, sai dai ya ce ruwa ya yi gyara, duk da kuma barna ya yi, amma saboda asalin ruwa rahama ne.
Na'am. Ko ruwa yayi lalata, yayi barna, ko ruwa yayi gyara, barna yayi.
Allahu akbar.
Kaga wannan yana daga cikin ladabin da ya kamata a koya wa abin nan, a koya wa 'ya'ya.
Shi isa ai iyayenmu ba za mu gushe muna musu addu'a ba, Allah maɗaukin sarki ya saka musu da alkhairi.
Na'am.
Za ka yi mamaki Malam Umar, za ga iyayenmu wani lokaci ba su yi ilimi mai faɗi ba, sun haddace Ƙur'ani ko sun haddace hadisai, za ga ɗan karatun da suka bai da yawa, amma sai Allah ya sa mishi albarka, kuma sai kana ganin ta'asirin karatun a rayuwarsu.
Albarka. Na'am. Kwarai sosai ma. Wannan yana daga cikin tasiri.
Allahu akbar. To Allah ya dace da mu.
Ai tasiri idan karatu bai tasiri a zamantakewa ba to bai da amfani.
Allahu akbar.
Ko da mutum shine shekul Islam ɗin garinsu, in babu shi a aikace bai da amfani.
Bai canza ɗabi'a shi da mu'amalar shi ba.
Bai canza ɗabi'arsa da mu'amalarsa ba.
Na'am. To malam, Annabi Ibrahim cikin addu'o'in shi, ka duba gwagwarmayar Annabi Ibrahim da duk wannan aikin da yi, amma ko bai ruɗu da aikin shi ba.
Na'am.
Duk da haka yana roƙo, wallazi atmau an yaghfira li khati'ati yawmiddin.
Khati'ati yawmiddin.
Allah ne nake kwaɗayin ya ainihin kankare mun zunubi na.
Har yake ma wala tukhzini, kar ka shigar da ni wuta.
Allahu akbar. To malam, kaga za mu iya fahimtar cewa ɗan adam bai kamata ya ruɗu da aikin shi ba. Kullum mutum ya karya manta da zunubin shi.
Ƙwarai.
Annabi Ibrahim bai manta da zunuban shi ba.
Sosai.
Yana ta kallon wani zunubi yayi kada a jira tashin alkiyama Allah maɗaukin sarki ya ainihin kama shi.
Sosai.
Allahu akbar.
Sayyidina Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu yake cewa da yana da tabbacin samun garanti na wani aiki guda ɗaya na aikin alkhairi da ya yi a bashi Kamar lasisi cewa ya an karɓe shi 100% to ya ji daɗi.
Tabbas. Allahu akbar.
Ma'ana kenan mutum mumini ya zama a tsakanin abubuwa guda biyu, tsoro da kuma kyakkyawan fata da kuma kwaɗayi.
Kwaɗayi. Kuma wannan shi dama aƙidan mu Ahlus sunna.
Alkhawfu war raja.
Allah ya datar da mu.
Na'am.
To malam, mun ji gwagwarmaya Annabi Ibrahim da baban shi, mun ji gwagwarmaya mataki mataki kala daban-daban da mutanen shi.
Na'am.
Shirin namu yana ɗan ragowar lokaci. Shin akwai wata gwagwarmaya kuma da Annabi Ibrahim ya yi da wata al'ummar ko kuwa al'amarin ya zo ƙarshe?
Eh, akwai gwagwarmaya.
To.
Su waɗannan mutanen nasa.
Na'am.
Dan Ubangiji ta'ala ya labarta mana yanayin yadda ya yi da su mataki-mataki ne. Su kansu mutanen matu.
Na ji dai.
Akwai matakai-matakai. Wani lokacin an labarta mana yanayin yadda ya kafa musu hujja akan gumaka zalla. Yanzu kuma za a zo akan akwai inda kuma Ubangiji ta'ala ya labarta mana yanayin yadda suka je suka nemi ya tafi da su wurin bauta.
To.
Inda ya ce musu inni saqim a cikin suratu Saffat.
Na'am. Na'am.
Shine a nan Ubangiji ta'ala yake cewa wa inna min shi'atihi la Ibrahim idh ja'a rabbahu biqalbin salim.
Na'am. Na'am.
Lalle daga cikin shi'a ko ansar ko magoya baya, sai malamai suka yi saɓani mai ake nufi da wannan damirin, shin shine Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ko kuma shine Annabi Nuh alaihi salatu wasalam, tunda ana magana ne akan Annabi Nuh alaihi salatu wasalam, kuma shine farkon manzo, kuma shine Abul Bashar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan haka wannan damirin yana komawa ne zuwa gare shi. Wannan shine magana mafi inganci daga maganar malaman masu tafsiri.
Inganci. Na'am.
Idh qala li abihi wa qaumihi ma za ta'buduna.
Amma malam, kafin ka je da nisa, wa inna min shi'ati la Ibrahim.
Na'am.
Wasu 'yan shi'a suna kafa hujja cewa Annabi Ibrahim ɗan shi'a ne.
To.
Domin ga sunan shi'a ta zo ƙarra a cikin Alƙur'ani, kuma Allah maɗaukin sarki ya danganta Annabi Ibrahim da shi'a. To ya za ka warware mana wannan shubuha ko wannan zato ko zargi nasu haka yake?
Kwarai da gaske wannan ya tabbata sun faɗi wannan maganar.
Na'am.
Kamar yadda ya zo a cikin tafsirin Qummi juz'i na 2 shafi na 323 da kuma majalisi a cikin Biharul Anwar mujalladi na 68 shafi na 12 da 13 da Abbasul Qummi da ya magana a cikin Safinatul Bihar.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duka wannan ba kage ba ne aka musu idan sun fassara wannan ayar wa inna min shi'atihi la Ibrahim da kuma waɗansu ma littattafan da dama wanda ba mu ambata ba.
Na'am.
Sun faɗi wannan kuma sun yi tawili ne dan aƙidarsu da ke ransu na cewa Annabi Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya fi annabawan Allah.
Subhanallah.
Wannan ita ce aƙidarsu da ke ransu, wacce ko da ba su fito fili suka nuna wa mutane ba, amma wannan ita ce abin da ke ransu. Dan su sun yadda da ɓoye aƙida, wanda ake ce abin da ake ce masa taƙiya.
Na'am.
Su yi ƙarya su nuna wa mutane saɓanin abin da ke cikin zukatansu, dan suna ga hakan ma yin wani addini ne, wani rukuni ne daga cikin rukunin addininsu.
Subhanallah.
Dan haka kenan wannan ya tabbata, kuma wannan ya samo asali ne daga aƙidarsu da suke jin cewa Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya fi annabawan Allah. Kai hatta Sayyidina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun ce da ba shi aka yi niyya a bawa annabcin ba, Sayyidina Ali radiyallahu an. Sannan kuma ko da ba su faɗi wannan maganan ba, a zahiri abin da muke gani yanzu suke yi, ai suna fallanta, suna ɗora falalarsa akan falalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am. Fallarsa kowa. Na'am.
A cikinsu akwai wanda ka taɓa gani yayi bakin cikin rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma mun gansu suna saran kansu da takobi saboda mutuwan Sayyidina Husaini ma kawai, ba ma Sayyidina Ali radiyallahu anhu ba, wanda kuma wannan yana da alaka da daular su ta Farisawa, wanda malamai suke danganta cewa ai hatta wannan kukan da ka ga suna yi yan Shi'a, hatta wannan kukan da ka suna yi, me yasa ba sa yi wa Sayyidina Hassan sai Sayyidina Husaini da 'ya'yansa?
Ƙwarai. Subhanallah. Na'am. Na'am. Ƙwarai kuwa, shi ma abin tambaya ne.
Tambaya. Amsar ita ce maganar da malamai suka yi cewa su 'yan Shi'a sun yi imani da cewa 'yan Shi'an Iran, wanda na faɗi ɗazu cewa suna da ta'assubanci da bin iyayensu, sun yi imani cewa Sayyidina Husaini shi ya auri 'yar gidan Yazdajir, ɗaya daga cikin sarakunan Iran.
Na'am. Na'am. Na'am.
Bayan an kamo ta a matsayin baiwa aka ba wa Sayyidina Husaini, ita ce ta haifa masa 'ya'yan nan wanda ake ce musu a imma al-ithna ashar, su ne limamansu guda 12 nan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka kaga kenan me an kafa Shi'a akan me inna wajadna aba'ana.
Allah ka tsare mu. To malam, wannan aya ta wa inna min shi'ati la Ibrahim, cewa ana magana ne cewa cikin mataimaka ko kuma mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wa atammu taslim akwai Annabi Ibrahim.
Wannan kenan. Na'am. Na'am.
To ya ayoyin me ya biyo baya?
Tafsirin dai da malaman tafsiri suka yi, kamar da Imamu Ibn Kathir ya faɗa, yake cewa wa inna min ashiya'i Nuhin ala minhajihi wa millatihi.
Ibrahim.
Wallahi la Ibrahim Khalilur Rahman.
Na'am.
Da kuma faɗin Imamu Tabari, Imamu Qurtubi yake cewa inna min shi'ati la Ibrahim. Qala Ibn Abbas ay min ahli dinihi.
Na'am.
Min ahli dinihi.
Na'am.
Wa qala Mujahid ay ala minhajihi wa sunnatihi.
Allahu akbar.
Kuma lafazin shi'a ba dole ne ya zama mataimaka ba ko wanda suke abin nan. Dan ga faɗin Allah madaukakin sarki, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an.
Ƙwarar gaske.
Ka ba dole ne kowane lokaci ne lafazin shi'a yake zuwa a wani abu mai kyau ba, ballantana su makale sun ji an ce shi'a a nan, sun ji an ce wa inna min shi'ati la Ibrahim, sai mu kuma mu kawo musu.
Ma'ana gaskiya. To ai ka sa akwai rashin karatu, mafi yawancinsu ba karatu suka yi ba, kawai an ɗebo su ne suna bin titi suna cin mutuncin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutanen kirki.
Eh, na'am. Sosai, ƙwarai da gaske.
Na'am.
Don haka dai wannan yana daga cikin abubuwan da za mu musu raddi. Da kuma magana ta biyu ita ce raddin da malaman tafsiri suka musu cewa abin da ake nufi da wannan ayar shine idan an ɗauko siyaƙin cewa ana magana ne akan Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, sannan kuma aka zo kan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, tunda shine na biyu wanda za a yi misali da shi bayan Annabi Nuh alaihi salatu wassalam.
Na'am.
To ci gaba da abubuwan da ya faru da shi da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da mutanensa, ya ce fa nazara nazratan fi nujumi fa qala inni saqim.
Na'am.
Da suka ce masa wai ya zo ya bi su abun wurin bautan abun bautan su, sai ya ce ban da lafiya.
Na'am.
Ya ce bai da lafiya.
Alhali kuma lafiyar shi lau.
Fatawallaw anhu mudbirin. Malamai suka ce ai yana jin rashin lafiyan ko yana shirkan da suke ne ta sa masa cuta a cikin zuciyarsa.
Na'am. Wato ba cuta ne na jiki ba.
Shine abin da ake nufi, ba cuta ne na jiki na zahiri ba, ko ciwon kai ko wani abu, a zuciyarsa bata ji daɗin abin da suke kai na shirka wa Allah madaukakin sarki ba.
Na'am. Na'am.
Fatawallaw anhu mudbirin faraga ila alihatihim faqala ala ta'kulun ma lakum la tantiqun, zuwa ƙarshe.
Na'am.
Duka dai wannan duka misalai ne da kuma ƙaran fito da abubuwan fili akan abin da muka ambata, gwagwarmayar da ya yi da mutanensa a cikin Suratul Anbiya da kuma cikin wasu surori daga cikin Alkur'ani mai girma.
Gwagwarmayar da ya da mutanen shi. Na'am. Na'am.
Wanda wannan dai shine a taƙaice a wannan matakin ta ɓangaren abin da ya shafi da'awar Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, da shi da mutanensa ya bi da su mataki-mataki, kuma wasu mun gansu kala-kala ne, wasu suna bautawa taurari, wasu suna bautawa rana, wasu suna bautawa wata, wasu kuma suna zana gumaka. Shine ya ce musu ata'buduna afata'buduna ma tanhitun, ma tanhituna, abinda kuke zanawa ka gani sai ku ɗauke su abun buta.
Ata'buduna ma tanhitun. A matsayin abun bauta.
Wannan yake nuna cewa hatta su ma mutanen nasa kala-kala ne.
Na'am.
Kuma wannan shine kaɗan daga cikin gwagwarmayar da suka sha, kuma daga ƙarshe da Ubangiji ta'ala ya ba wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu nasara, wanda nasararsa tana da alaƙa da mataki-mataki na gaba da zamu zo na sauran kisa.
Allah ba kusa.
Na'am.
To malam, shirin namu abin da ya rage bai wuce minti 10 ba.
Na'am.
Shin Annabi Ibrahim ya labarin iyalin shi da kuma yanda rayuwar shi ta kasance da ainihin iyalin shi? Ya samu barazana a zamantakewar shi da iyalin shi ko bai samu wata barazana ba?
Na'am. To har yanzu dai muna kan magana akan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam kafin ya yi iyali.
To.
Don kusan yanayin yadda tsarin jerin gwanon ayoyin da muka ambata ko matakai-matakai da muka ambata da ayoyin da muka ambata a baya, duka babu maganan cewa ya aure.
Na'am.
Ko? Babu maganan aure, babu maganan ɗa ko ‘ya'ya a cikin maganganu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Don haka har yanzu kenan muna matakin da'awarsa na farko-farko.
To ya me ya ƙarashin shi?
Ƙarashinsa shine akwai matakin da ya bi kafin batun auren.
Na'am.
Akwai wani mataki, shine mataki na uku daga cikin matakin da'awan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda ya bi shine matakin da ya je ya kira sarkin Babila wanda ake ce masa Namrudu.
Na'am. Na'am.
Namrud da ɗaurarren mimun, amma Bahaushe yana ce masa Namarudu.
Na'am.
Shine wanda ake faɗa a huɗu ba, ina Namarudu, ina Karuna, ina Hamana.
Na'am. To shi Namarudin nan an yi shi.
An yi Namarudu.
Na'am. Kuma za Annabi Ibrahim yi.
Zamanin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yayi, kuma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya kira shi zuwa ga addinin musulunci. Abin da ya faru Ubangiji ta'ala ya hakaito mana a cikin Suratul Baqara.
Na'am. Na'am.
Shine mataki na uku na da'awar Annabi Ibrahim. Bayan ya yi gwagwarmaya da mutanensa sai ya ce yanzu kan fa ya kamata kuma in tafi wurin wannan sarkin.
Na'am. Na'am.
Ya tafi wurin Namrudu ko Namarudu. Shine sarkin Babila, ana cewa shine farkon sarki a duniya.
Na'am.
Sauran duk annabawa ne da kuma bayan Allah salihai, amma sarki ana cewa sarauta da wannan shine farkon sarki.
Salihai. Sarauta. Na'am.
Dan su Fir'auna su waye duk sun zo bayan sa ne.
Duk sun biyo bayan sa ne.
To sai Ubangiji ta'ala ya ce alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu al-mulka idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumitu qala ana uhyi wa umitu.
Na'am. Na'am.
Sai shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, hajja Ibrahim fi rabbihi an atahu Allahul mulk. Shi ya ce zai yi muhajati da musu da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu fi rabbihi, cikin Ubangiji, cikin al'amarin Ubangiji ta'ala da kuma cikin al'amarin tauhidin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu ya zo da shi.
Allah. Wato shi wannan sarkin kenan.
Shi dai mushriki ne. Eh, shi sarkin nan mushriki ne. Kuma shi yana raya wa mutanensa, yana tsoratar da su da cewa shine mai, shine ubangijinsu.
To.
Shi kuma Annabi Ibrahim ya ce shi yana da wani ubangijin da shi ne ya halicce mu dukanmu, har da kai ma sarki.
Allah. To.
Kaga wannan yana daga cikin shi ma rashin tsoro.
Wannan kuma babban gwagwarmaya ce.
Babbar gwagwarmaya ce, dan an zo matakin da yanzu har an wuce mutane ma an zo kan sarki.
Za a gudu gwamnatin tarayya baki ɗaya.
Eh, gwamnatin tarayya. Sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu ya ce rabbi alladhi yuhyi wa yumit.
Allahu akbar.
Ni dai abin da na sani shine Ubangiji na shine wanda yake kashewa kuma ya rayar.
Allahu akbar.
Yana rayarwa kuma ya kashe. Sai wancan din ya ce wai qala ana uhyi wa umitu. Sai ya ce wai shi shine yake kashewa kuma shine yake rayawa.
To, kamar yadda Ubangijin Annabi Ibrahim yake kashewa yake rayawa, shi ma yadda awai yana kashewa yana rayawa.
Na'am.
Na'am.
Sai Annabi Ibrahim ya ce qala Ibrahim fa inna Allaha ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghribi fa buhita alladhi kafar.
Allahu Allahu akbar.
Babu wani dogon zance, babu wani ɓata lokaci, kawai jumla biyu ko uku Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu ya faɗa na hikiman zance da kuma amfani da tsari da manhaja irin na hankali wajen yin muhawara.
Allahu akbar. Na'am. Na'am.
Shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu yake ce masa, tunda na ga kaman kana da musu cewa kana ganin cewa kai ma kana iya kashewa ka rayawa dan ka raya, dan ka kawo wasu mutane guda biyu, ka yanka guda ɗaya, da yanka guda ɗaya sai mutumin ya mutu, sai ya bar wani, sai ya ce ya raya wannan ya kashe wannan.
To. To, wato so da Annabi Ibrahim ya ce Allah yana kashewa yana rayawa, sai ya kashe ɗaya sai ya bar ɗaya.
Eh, yana rayawa, sai ya bar wannan, sai ya ce ya kashe wannan ya raya wannan.
To.
Sai ya ce to Ubangiji na shine yake fito da rana daga mahudar rana ya kai ta mafaɗar rana, daga mafaɗanta kuma sannan kuma washe gari kuma ta sake fitowa daga mahudar rana, daga wurin fitowanta.
Kamar yanzu, kamar mu da muke yammacin duniya, sai mu ce rana tana fitowa ta gabas tana faɗi ta yamma.
Ta yamma. To tun da rana tana fitowa ta gabas ta faɗi ta yamma, to kai ma ka fito ka mayar mana misali yanzu da rana ta fito ta yamma mana ta faɗi ta gabar,
Wane mutum?
ko ta fito ta kudu ta faɗi ta arewa.
Ba zai yiwu ba.
Shikenan, fa buhita alladhi kafar wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin.
Fa buhita alladhi kafar. Daga nan muhawara ta ƙare.
Daga nan muhawara ta ƙare, an wuce wannan matakin, an wuce wannan muhawara kwata-kwata.
To wannan wani irin uslubi ne Annabi Ibrahim ya bi na ƙarewa da wannan sarki cikin ƙanƙanin lokaci?
Eh, shine uslubin da malamai suke ce masa al-uslubul aqli, al-manhajul aqli fil hiwar.
Na'am. Allahu akbar.
Shine bin manhaji na hankali. Shi yasa ai musulunci an yi yayi umarni da ayi amfani da hankali. Afala ta'qilun aw afalam yanzuru ko qul siru fil ardi fanzuru.
Ƙwaran gaske. Allahu akbar. Ƙwarai. To ai ko ita kan wannan kissar annabawan da muke yi, ai da Allah ya ce laqad kana fi qasasihim, sai ya ce ubrat li ulil albab.
Ibra li ulil albab.
Wato hankali yana ta'asiri ga addini.
Sosai. Don haka wannan shine manhaji na hankali wajen yin tattaunawa.
Allah. To wannan manhaji ko ya burge ni, sai ya tuna min wata kissa ta babban malamin addinin musulunci Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya gafarta mai.
Na'am.
Wannan babban malami, wani mutum ya zo wai yana jayayya da Muhammad Nasiruddin Albani akan cewa ya san gaibu.
To.
Shi ya san gaibu da Allah ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, ba wanda ya san gaibu sai Allah.
Eh. Na'am.
Sai wannan mutum ya ce ma Albani shi ma ya san gaibu.
To.
Da haka yana so zo su yi muƙabala da Albani ya tabbatar me ya san gaibu.
To.
Sai Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya ce to ni na yadda zan yi jayayya da kai akan ka san gaibu, amma da sharaɗi ƙwaya ɗaya. Idan ka yadda da wannan sharaɗi, ni ko zan yi jayayya da kai akan ka san gaibu.
Na'am.
Sai wani mutumin sai ya ce to wani sharaɗi ne? Sai Albani ya ce a sai baka san gaibu ba, domin da ka san gaibu da ka san sharaɗi na.
Ƙwarai da gaske. Da ka san sharaɗi na.
Shikenan shi ma fa buhital ladhi kafar.
Fa buhital ladhi kafar, ka gani?
Da haka wannan manhaji malamai suna amfani da shi, sun suma sun hasko daga hasken annabta kenan.
Daga hasken annabawa.
Na'am.
Kuma wannan manhajin yana da alaƙa da abubuwa guda biyu.
Na'am.
Abu na farko shine yana da alaƙa da zurfin ilimin mutum wani lokaci.
Allahu akbar.
Yanayin yadda ya shiga cikin nusus, ya ga tsari da manhajin da annabawan Allah suka yi, suka bi wajen hiwar da kuma tattaunawa da mutanensu.
Na'am.
Ko ta hanyar Alƙur'ani ko ta hanyar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma abu na biyu, wata baiwa da Ubangiji ta'ala yakan ba wanda ya so, wanda shine ake cewa furusiya, ko a ce misali ilhama wani lokaci.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Na'am.
Sai Ubangiji ta'ala ya ba wa mutum wani abin da ana cikin tattaunawa da shi da wani, a take kawai wata fikira ko wani tunani zai zo masa kai tsaye, shikenan wanda ana yin wannan shikenan kuma zance ya watse.
Kawai sai fasara. Allahu akbar. Sai Allahu akbar.
Sai ka ga wancan ya fara gumi, ko ka ga kai tsaye, ko kuma a dawo kora kunya da hauka, kamar yadda mutanen suka yi wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, suka ce ai laqad alimta ma haula yantiqun.
Yantiqun.
Daga baya ma suka zo ma suka ɗauki matakin jefa shi a cikin wuta.
Allahu akbar.
Wannan shine a taƙaice.
To Allah maɗaukin sarki ya datar da mu.
Na'am.
Hakikatan malam, mun fa'idantu da waɗannan bayanai naka, kuma mun ji matakan da Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim ya biyo tun daga gwagwarmaya da mahaifin shi har da mutanen shi har yau har ya kai ga ainihin sarkin gari.
Na'am. Na'am.
To na san mai yiwuwa matakan ba su ƙare ba, to amma ina gudun mu shiga cikin wata wato wani sabon tsari ko kuma tafarkin rayuwa Annabi Ibrahim a cikin da'awa, lokaci ya yi mana halin nashi.
Na'am.
To gabanin ma ka shiga an fara nuna min cewa lalle fa lokaci yayi.
Na'am.
Kaga dole mu tattara ina mu ina mu dakata a nan. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki, sa'annan muna godiya gare ka akan irin gudunmawar da kake ba da ba wannan ainihin shiri.
Na'am.
Allah maɗaukin sarki ya saka da alkhairi.
Amin.
Masu kallon mu da sauraron mu, ina fatan ana tare da mu kuma ana biye da mu a cikin wannan shiri na mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta, a inda a yau ma muka tattauna da Malam Umar Abdullahi Sade cikin tarihin wannan babban annabi wanda Allah maɗaukin sarki ya mutunta shi, ya kimanta shi, ya ainihin darajta shi, ya ɗauke shi a matsayin Khalil, masoyi, wato Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim. Da fatan za a kasance tare da mu a shirinmu na gaba. Muna muku fatan alkhairi, muna barin ku cikin kiyayewa Allah da kulawar shi. Ni naku Shu'aibu Salihu Zaria nake muku sallama irin ta addinin Musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga manzanni wanda ilahu kai su madubaina, sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne.